So alhamdulillah, duk kaga irin Turji ya hito yana babboto koko yana kumban baki. Alhamdulillah, Allah ya taimaka mana. Mai girma ministan tsaro Bello Muhammad Matawallen Maradun ya dage, ya ce dole sai an fatattaki wannan dabat, dole sai an fatattaki duk wani ɗan ta'adda. To shine sai ya fito yana kun baki cewa kaza kaza, so yake a nemo shi a zauna da shi. Kuma yanzu is late. Mai girma ministan tsaro ya ce insha Allahu sai sun ga bayan wa'annan mutane da hukuncin. Shin mutum ne mai son zaman lahiya? Na ɗaya kenan. Mutum ne mai kima ga mutane? Mutum ne ko fasiki, ko mutum ne wanda ke salwantar da rayuwar al'umma? Bello Turji an zo an ce ya saki bidiyo, an ce lokacin gwamna Bello Matawallen Maradun mutane an yi sulhu su, ba za su kawo makamai ba. Shi Matawallen Maradun ya san kuma makami nawa gare su cikin daji? Kuma in za su kawo makamman nan, 'yan jarida na waje, commissioner of police na waje, director SS na waje, duk wani parastatal na security agency yana waje, kuma cikin gidan gwamnati. A zauna da su, a rantsar da su da Kur'anin Allah, kun yadda, mun yadda, mun yadda, mun yadda, kun yi sulhu tsakani da Allah, su ce ga makaman su nan. A the end sai waɗanda ba sa son ci gaba, waɗanda Allah a hankali Allah zai bayyana su, sai suna zagon ƙasa ga sulhu. A the end abin da zai baka mamaki, special assistant na gwamna na yanzu, ga wani rubutu ne lokacin da ake sulhu da mutanen nan, duk makamin da za a kawo jihar Zamfara, yan jarida kun sani, na sani, su opposition sun sani, duk tsohon kwamishinonin da aka yi na police, na 'yan sanda, da director SS, da civil defense, da uwayen ƙasa, har sarakuna, muna da evidence, duniya ta gani, muna da hotuna, muna da bidiyo. Gaban kowa suke zuwa da makamai su kawo su aje, su ce sun tuba. Kuma shin da an sun ce sun kawo makaman su, shin Matawalle aka ba su ya je su gida ne? Me zai yi da su? Hukumar tsaro ake gargada mu ga kayan kunan, sun yi sulhu, sun yance da Allah nabi, an ba su Qur'ani. Mutum nawa an kai sulhu shi, an ka da shi Qur'ani, yayi hayanci abun nan, Allah ya sulhu ba. To shi Turji an kai an kace an sulhu shi a Shinkafi. Sannan har at the end wai mai taimaka ma gwamna akan yanar gizo, special assistant, ya hito da wani rubutu ya ce wai gwamnatin jihar Zamfara ta yarda da Turji wai ya riƙe makamai nai, wai shi Turji wai yanzu ɗan sa kai ne. Imagine. To Allah dan A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komi, da ya raya mu ya kuma ni'imta mu cikin sunna annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al'umma jihar Zamfara, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Usman Shehu Matawalle.
A kusan duka zuwan nan gidan TV yakan zo ne domin sharhi akan wasu al'amura, musamman na shahi siyasar ku ta APC. Za mu so a wannan rana mu san da wace a haja ka zo ma al'ummar jihar Zamfara da shiya.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, da ya raya mu ya kuma ni'imta mu cikin sunna annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar jihar Zamfara, a ko da yaushe mutane 'yan adawa suna ƙoƙarin ɓata ma masu daraja, masu ƙima, masu karisma, wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka, masu son ci gaban al'umma da tausayin al'umma, wasu suna ƙarƙarin ɓata musu suna. Alhamdulillahi, na zo gidan wannan TV ne in yi magana akan magana ƙwara uku. Magana ta ɗaya, na ga wani faifan bidiyo yana yawo ga social media. Wannan bidiyo wanda lokacin da ya fara bulla, mai ba gwamna shawara, mai taimaka masa ne a harkar yanar gizo, SA nashi, special assistant, shi ya fara ɗora shi, al'umma su gani. So abin da nake tambaya ga al'ummar jihar Zamfara su yi alƙalanci: shin wannan bidiyo da aka aza, shin wannan mutum ne da aka aza, shin mutum ne mai son zaman lahiya? Na ɗaya kenan. Mutum ne mai kima ga mutane? Mutum ne ko fasiki, ko mutum ne wanda ke salwantar da rayuwar al'umma? Na ɗaya kenan. Na biyu, na kuma wani rubutu again wanda special assistant ya ƙara yi na cewa Bello Turji wai yanzu shi ma wai ɗan sa kai ne, ya riƙe ko an sulhu da shi ya riƙe makamai ne. So al'ummar jihar Zamfara.
Mu fara da wannan faifan bidiyo.
A cikin wannan faifan bidiyon an jiyo Bello Turji yana alakanta a matsalar tsaron jihar Zamfara da mai gidanku Bello Matawalle. Ya alakar, ko in ce kun haka lamarin?
So alhamdulillahi, ko lokacin da Turji ya fara wannan banna, lokacin ba Bello Matawalle a gwamna ba. Misali, tun kafin Bello Matawalle ya zo gwamna, Turji yake kashe mutane, yake sace mutane, yake kona dukiyoyin al'umma. Cikin iyawa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo Bello Matawallen Maradun a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Ya sha faɗa, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, so uku ba. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce alsulhu khairan. Mai girma gwamna a wannan lokaci ya yi tsaye, ya za a iya kawo tsaro al'ummar jihar Zamfara. Allah cikin iyawa ta, cikin yadda ta, ya taimaka ya zauna da mahukunta lokacin nan, commissioner of police, director SS, duk wani parastatal na security mai au lay word out na ya za a yi al'amarin ga. Allah ya taimaka aka yi sulhu. Lokacin da Bello Matawallen Maradun yana gwamna, sai da ya shekara guda wallahi ba a ɗauki kowa ba, ba a kashe kowa ba, ko kaza ka ba za a ɗauka ba. Lafiya lau hake yawo 14 local government, mazaɓa 140 da wani abu. So aka ƙara wata 6, wata 9, ba a ɗauki kowa ba, a sace kowa ba. To dama Allah gafurur rahimun ne. Dama mun taɓa mun ce akwai masu hannu wajen lalata sulhu lokacin da yana gwamna. Kuma a hankali Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ke wanke bawa ne, shi zai gwada al'umma wane ne ke son su. Yanzu for instance, Bello Turji an zo an ce ya saki bidiyo, an ce lokacin gwamna Bello Matawallen Maradun mutane an yi sulhu su, ba za su kawo makamai ba. Shi Matawallen Maradun ya san kuma makami nawa gare su cikin daji? Kuma in za su kawo makamman nan, 'yan jarida na waje, commissioner of police na waje, director SS na waje, duk wani parastatal na security agency yana waje, kuma cikin gidan gwamnati. A zauna da su, a rantsar da su da Kur'anin Allah, kun yadda, mun yadda, mun yadda, mun yadda, kun yi sulhu tsakani da Allah, su ce ga makaman su nan. A the end sai waɗanda ba sa son ci gaba, waɗanda Allah a hankali Allah zai bayyana su, sai suna zagon ƙasa ga sulhu. A the end abin da zai baka mamaki, special assistant na gwamna na yanzu ga wani rubutu ne yake cewa wai Turji ko an yi sulhu shi ya riƙe makamai nai, wai saboda wai shi yanzu dan sa kai ne. Imagine.
Kahin mu kai can wurin, a Bello Turji ya bayyana cewa akwai makamai da ake kawo ma a Bello Matawalle da kuma sauran abubuwa waɗanda shahi sha'anin sulhun da an kai, wanda ya ce ba dukkan makaman ake ansa ba a lokacin. Kana ɗaya daga cikin wanda kun kai taimaka mashi a lokacin da yana a gwamnan jihar Zamfara. Ya abin yake a lokacin?
So alhamdulillahi, ita duniya kowa ya san abin da ake nufi. Wani ɓata suna ne ake so a yi wanda an kai lokacin da ana neman zaɓe, lokacin da ana neman mulki, wanda aka yi kamfe da tsaro. Allah sai ya zo kuma ya ba su, ya gwada musu ba mai iya kawo tsaro bancin Allah, ba mai iya kawo wasu maslaha face Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk wani mahaluki da ya ce mana ya kawo tsaro, ƙarya yake. A'a, Allah shi ke kawo abi ne kuma lokacin da ya ga dama, kuma lokacin da yake so. Lokacin da ake sulhu da mutanen nan, duk makamin da za a kawo jihar Zamfara, 'yan jarida kun sani, na sani, su opposition sun sani, duk tsohon kwamishinonin da aka yi na police, na 'yan sanda, da director SS, da civil defense, da uwayen ƙasa, har sarakuna, muna da evidence, duniya ta gani, muna da hotuna, muna da bidiyo. Gaban kowa suke zuwa da makamai su kawo su aje, su ce sun tuba. Kuma shin da an sun ce sun kawo makaman su, shi Matawalle aka ba su ya je su gida ne? Me zai yi da su? Hukumar tsaro ake gargada mu ga kayan ku nan, sun yi sulhu, sun yance da Allah nabi, an ba su Qur'ani. Mutum nawa an kai sulhu shi, an ka da shi Qur'ani, ya hayanci abun nan, Allah ya kashe shi. To don haka in kuka ji irin su Turji na babbotai, in ka bincika contract ne ake ba su, ko wani abu ne suke yi na ɓata sunan masu daraja. Shi Allah in ya tashi taimakon ka zai kawo mahassada. Ana hassada ka, Allah na ɗaga ka. So alhamdulillah, duk kaga irin Turji ya hito yana babbotai koko yana kumban baki, alhamdulillah, Allah ya taimaka mana. Mai girma ministan tsaro Bello Muhammad Matawallen Maradun ya dage, ya ce dole sai an fatattaki wannan dabat, dole sai an fatattaki duk wani ɗan ta'adda. To shine sai ya fito yana kun baki cewa kaza kaza, so yake a nemo shi a zauna da shi. Kuma yanzu is late, Mai girma ministan tsaro ya ce insha Allahu sai sun ga bayan wa'annan mutane da hukuncin Ubangiji. To kuma bayan haka nan, shin wai Turji masoyan jihar Zamfara ne? Ko lokacin da Bello Muhammad Matawallen Maradun yana gwamnan jihar Zamfara, Turji bai zo ya sulhu ba. Turji yana cikin mutanen da ya ƙaurace ma sulhu. Ba mutumin kirki ba ne, mutum ne wanda bai son al'ummar jihar Zamfara, ba masoyan jihar Zamfara ba ne. Sannan su yi fatali da wannan iskanci da yake yi. Sannan insha Allahu Allah zai taimaki gwamnatin tarayya ta gargaji wa'annan mutane da hukuncin Ubangiji.
A muje ga maganar rubutun da ka yi akan wani rubutu da ka ce ɗaya daga cikin masu taimaka ma gwamnan jihar Zamfara ya yi, musamman akan abin da ya shahi kila harkar sa kai. Mun ji labarin cewa yanzu shi a Turji ya sulhu da al'ummar Shinkahi, wanda ba ka ganin cewa shi a SN yana magana ne akan cewa sulhun da al'ummar Shinkahi sun kai da shi ya to kuma yana taimaka ma al'ummar wurin ganin cewa ba taɓa rayukansu da dukiyoyinsu ba?
So alhamdulillahi, ai gwamnatin jihar Zamfara ta ce ba ta sulhu. To menene ake so a yi confronting na mutane? Na an zo ga jarida, ga duniya, ga ko'ina, gwamnati ta ce ba za ta yi sulhu ba. To shi Turji an kai an ce an sulhu shi a Shinkafi. Sannan har at the end wai mai taimaka ma gwamna akan yanar gizo, special assistant, ya hito da wani rubutu ya ce wai gwamnatin jihar Zamfara ta yarda da Turji wai ya riƙe makamai nai, wai shi Turji wai yanzu ɗan sa kai ne. Imagine. To Allah, dan me ake yawo da hankalin al'umma? Duk mutum zai abu ya tsaya abu fi sabilillahi, don Allah ya bai abu don Allah, ya bari don Allah. To yanzu for instance, misali Alhaji, abin da ake ce ma gwamnati ta taimaka ma al'umma, ta kare rayukansu da dukiyoyinsu, ta kare martabarsu da kimarsu da darajarsu, ba a takura wa mutane ba. Yanzu for instance, misali, cikin Gusau kake kana yawo, kana je irin koken da 'yan keke napep ke mai da 'yan kabu-kabu, more especially ma manyan motoci. Wani in yayi lodi bai masu ya shigo cikin garin Zamfara, wallahi sai dai ya tsaya Mahora ya koma Sokoto, ko ɗan Katsina ya tsaya bakin 'yan kare ya koma, saboda an takura musu, an zo an laƙa ma mutane tax yayi yawa. Shin ta abin da za su ci, koko ta tsaro, koko ta menene wai ake so a ba gwamnati? Wanda kuɗi ne gwamnati ke so, shin ko an bata kuɗin, me take da su?
Ba ka ganin cewa ina hanyoyin su ne ake bi domin samun yin ayyukan maraya ƙasa?
To wa'ana ayyuka?
Ga tituna ana muku.
Tituna nawa an ka bamu tun daga da ya zamo gwamna to date? Nawa aka bai a jihar Zamfara? Where is your money? Me ake yi da su? A zo a gaya mana duk kilomita nawa nawa aka nawa muke yin ta lokacin mulkin mu, su yanzu nawa suke yin ta? So kuma kuɗin wai abin da kana ana ta yawo da hankalin al'umma, sai a zo a yi wasu tituna a ce kuɗin. Shin tax ɗin al'umma ake so a matsa su ba da kuɗi, ko kuɗin da federal government ke bamu? Ina kuɗin mu na 14 local government shekara ɗaya, me an kai da su? Muna record, record a zaya. Abin da nake ta gaya wa mutane, like tomorrow mutum zai wuce, za a zo a bincika menene an kai da kaza, menene an kai kaza, menene an kai kaza. Duk abun da an ka sama lokaci, wallahi zai kai kuma zai kare. Yau abin da zai baka mamaki, shekara guda da wata 5 da ƙara zaɓe, yau kuma shekarar su guda da wata 1. So za why gobe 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 za ka ga an kai ƙarshe. So abu da nake kira gwamnatin jihar Zamfara, ta tausaya ma al'umma, ta ƙyale al'umma su bi da abin da sun ci. Yanzu al'umma abin da a gaban su, ya za a magance harkar tsaro, ya za a samu abin da za su ci, ba wai a takura musu ba, a matsa musu, a ibi kuɗin da a gare su. To me a gare su wanda ma za su aka tatsa? Ko su aka yi duk titunan da an kai, kuma sai dan kabu kabu da dan mashin ya biya shi hawan da yake yi. So shine so don haka alhamdulillahi, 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 muna ƙara jaddada godiya mu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji Allah ka ba mu nasara, ya ƙara ba mu kwanciyar hankali, ya ƙara ba mu zaman lafiya ga jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya. Kuma muna addu'a, Ubangiji sarkin sarauta, Allah ka taimake mai girma minista, Allah ka ƙara kare shi, Allah Ubangiji ka mashi jagoranci. Duk mai biya ta da sheri, Ubangiji Allah ka mai mai da abunsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.